Gani 'yarka ka dinga mata ɗan kyauta, duk kuma abin da ya kamata. In aka gyara ya mace ƙarama ko babba, to fa kayi aiki babba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da 'yan mata guda uku ya musu tarbiyya mai kyau, za su kare shi daga shiga wuta. To ya kai dan uwana musulmi, me kake so da ya fice haka? Kana da 'ya'ya mata guda uku, ka yi musu tarbiyya har suka je gidan mijinsu, ka zaɓa musu miji salihi, ya riƙe su tsakani da Allah. Baka tsaya ka nemi ba, a'a, wannan mutum mai kuɗi ne ba, ku bashi. Ko kuma wani ya zo yana da ilimin shari'a amma ba da kuɗi, ya ce ta ku tsaya ɗan gyaggyara nan, in gyara nan, in ɗan samu abin da zan baku wani ne sadaki a ɗaura aure, sai ga wani can ya bullo mai kuɗi. Haka ake yi a ƙasar nan. Na ji irin wannan kisa wajen sau nawa. Gashi wannan yana ta fama zai riƙe, yana da ƙur'ani, yana da sunna, nahsabuhu kadhalik.